Za a tashi a nan, malam zai je ziyara a garin Maiduguri. Saboda haka ana buƙatar mutane su tashi daga nan ƙarfe 2, ƙarfe 4 insha Allah za a yi karatu a can na awa ɗaya. Da fatan masu abun hawa da masu wannan za su taimaka wurin zuwa ne. Sai tambayoyi. Mai tambaya na farko ya ce, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Ya ce malam ya jima yana bin wani mutumi sallah, sai kuma daga baya abun ya bayyana masa cewa shi wannan malamin malamin tsubbu ne. To malam, ya sallolinsa na baya?
To, na farko dai muna jan hankali ga 'yan uwa yara, musamman ƙananan yaran nan da suke yin kabbara. Allah saka muku da alkhairi, kuna zuwa wajen karatu, kuma Allah ya sa ku girma akan haka da son addini. Amma kuna shiga hakkin wasu, musamman wanda suke gefen ku, kuna hana su su ji karatun. So 'yan agaji su shiga cikinsu, su tsaya a cikinsu, a samar da tsari. Ihun da kuke yi da kabarbarin da kuke suna yin yawa, kuna cutar da na gefen ku. So yanzu 'yan agaji za su shiga cikin ku, za su fara aiki na agaji a kanku. Muna fatan insha Allah ta'ala za ku gyara. Allah ba da lada. Abu na biyu shine, wannan bawan Allah ya ce yana bin wani sallah, ya daɗe yana bin wani sallah, amma daga baya ya gane cewa malamin tsubbo ne, ma'ana boka ne ko kuma mai tsafi ne ko mai sawa a yi tsafi. Shikenan, a lokacin da ka bi shi, ai baka san cewa malamin tsubbo ba ne, kuma baka san ba cewa boka ba ne ba. So sallaka da ka bi shi a wancan lokaci ta yi, amma daga zarar ka fahimci cewa wannan limami naka boka ne, matsafi ne, to haramun ne ka ci gaba da bin sa sallah. Saboda ba wai shi fa kansa ba fa, duk wanda ya je wajen boka ko wajen ɗan tsubbu, manzo Allah ya faɗa hadisin Imam Muslim, sallarsa ta kwana 40 babu. Ba wai shi kansa ba, wanda ya je wajen sa ya gaskata shi da abin da ya faɗa. So kuma anan ya kamata mu ja hankalin mutane na unguwanni, duk wanda yake ba shi da tsarki bai kamata ku bar shi yana yi wa mutane limanci a cikin unguwa ba. Duk wanda aka tabbatar yana da son zuciya da ƙazanta a tattare da shi, harkar tsafi, harkar tsubbu, harkar wannan binne-binne, ba abu ne da addini ya zo da shi ba, maguzanci ne, baya cikin musulunci. To amma mutum sai ya fake da limanci da dogon carbi, watakila da dogon gemunsa, sai ya zo ya zauna yana wannan abubuwan. Kuma abu ne da yake taɓa aƙidarsa. Kada mutum ya kuskure ya je yana bin wani sallah fa alhali ba shi da aƙida mai kyau, ba shi da ƙudiri mai kyau. Kuma wannan harkar tsubbace-tsubbacen yanzu da yawa wasu ma da suna da awar sunnan ma suna yi. Wani zaka ga yana da awar shi ahlus sunna ne, shi mai kaza ne, amma wallahi a ɓoye yana wannan abubuwan. Sai ga yana wannan tsubbace-tsubbacen da binne-binnen, sai daga baya ya zo i bayyana. Wannan zaluntar kai ne kuma cutar kai ne. Limanci ba wasa ba ne, shi yasa ba kowa ne yake zama liman ba, sai wanda ake ganin mai tsarki ne a cikin mutane. Wanda duk ya san ba shi da tsarki ko yana da rauni a cikin al'amuransa, bai kamata ya wuce wa mutane ya ja musu haɗari, ka ja wajen mutum 100 a bayan ka duka zubar musu da sallarsu ba. Akwai haɗari ƙwarai da gaske. Kuma ba tsubbin kaɗai bai da ilimi. Wannan harka ta limanci, kamar yadda muka sha yin bayani, ya kamata a yanta ta, a yi updating ɗinta, a kimanta ta, a rinka samun masu ilimi su yi. Ba wai wanda yake ana son sa ko yana da farin jini ko yana da matsayi ko da bai da karatun ba, sai wanda ya karanta ko kuma ya gaji ubansa. Ai ubansa tsohon limami ne, to sai me? Dan ubansa ya zama tsohon limami, shi sai ya zama sabon liman? Babu wani dalili akan haka. A yana da ilimin da zai limanci. Babban abin da ake ba mutum limanci ya zama masanin alkur'ani, masanin alkur'ani, masanin sunna, yana da ilimi. In sallah ta lalace zai iya gyara ta. Idan mamu suka tambaye shi wani hukunci na addini zai iya warware musu. Amma ba wai wadda kawai saboda dogon gemunsa kawai ake tura shi ba. Dogon gemu ba shi ke sa mutum ya zama liman ba. Me yake cikin kwakwalwar shine zai yi qualifying ɗinsa ya zama liman. To idan aka ba wa masu ilimi jagoranci sai a samu zaman lafiya.
Idan aka ba wanda ba su da ilimi jagoranci, to za a yi ta samun barna. Shi yasa zaka ji wasu, kana ji a fili zaka ji ba su iya karatu ba, suna barna, kuma ba a isa a cire su ba saboda shekarar su 25 suna limanci a wannan gurin. Taɓa su ya zama masifa. So ya kamata a yi ƙoƙari a kiyaye, a gyara. Allah gyara halin mu. Na'am.
Mai takarda ta gaba kuma malam tambaya yake yi da kuma ko neman shawara ne. Ya ce malam, shi da mahaifinsa ba sa shiri sosai. Ya ce dalilinsa kuwa shine bayan mahaifin bai tsare yin sallah, bai tsare salloli akan lokaci ba, kuma yana da ɗabi'an bin matan banza.
Subhanallah.
To saboda haka shi kuma abun yana ɓata masa rai, sai ya zama baya yi wa babansa ma biyayya. To a nan tambayansa shine ya ce malam, dan Allah, Allah zai hukunta shi akan abun da yake wa mahaifin nan nasa?
To Allah yakan iya jarraban mutum da uba ko da uwa na kirki ko kuma ya zama ba na kirki ba. Amma ya kamata ku sani cewa duk lalacewan ubanka yana da haƙƙi a kanka. Ko kafiri ne, gaddara babanka kafiri ne baya sallah, to lalle yana da haƙƙin biyayya a kanka, ka bi shi a dole, sai dai in ya umarce ka da sabon Allah. Tabbas wannan ya kamata a tausaya masa. Ya yi kukan cewa mahaifinsa baya kulawa da salloli, sannan kuma yana da bibiye-bibiyen mata. Na'am, tunda baya kula da sallah ba mamaki dan ya bi mata. To da ya kama girmansa, ko bai yi dan Allah ba ma, ya kare mutuncinsa da girmansa don ya fitar da 'ya'yansa daga kunya, to da ya kamata ya haka. To amma kai tunda Allah ya jarrabe ka, babanka ya zama yana da irin wannan sifa, to ka bashi hakkinsa na uba, na ka gaishe shi, in ya sa ka aiki ka je ka yi, idan ya buƙaci ka taimaka masa ka taimaka masa, wannan dolen dolen ka ne ka yi. Amma ka ƙi ɗabi'arsa ta ƙin sallah, ka ƙyamaci ɗabi'arsa ta neman mata, kuma ka rinƙa yi mai nasiha. Ko babanka ne ba a ce ba za ka yi mai nasiha ba, za ka yi mai nasiha, ko ka rubuta masa, ko ka sa a yi masa, ko ka je ka same shi ka fashe da kuka, ka ce wannan abun kunya ya ishe ka wallahi, ka ce taimaka ya rufa ma asiri. Akwai 'ya'yan da ubansu yake irin wannan ɗin, na ce ku je ku same shi gaba ɗaya ku yi kwamba, ku rufe shi a ɗaki kawai ku fashe da kuka, ku ce dan Allah ya rufa muku asiri, wannan abun kunya ya ishe ku haka. Saboda shi kuma zuwa yake yana bin 'yan mata ƙanana ana kama shi, sai an kama shi za a ba shi kashi, sai a tuno ai baban su wane da wane ne. To kaga wannan ba daɗi. Suka ce sun rasa yadda za su yi da shi. Wani kuma ya ce shi matsalar ubansa, Allah ya ba su 'ya'ya, amma ubansa mai aure saki ne, akwai aure ba magana, kala kala mata. Ya ce duk gidansu gaba ɗaya yara, sai ka ga yara wajen 20, duk kowa uwarsa da uwarsu daban. Ya ce haka suka tashi, kuma Allah ya musu arziki, galibinsu wasu sun samu aiki a wurare. To kuma girma ya zo masa, suna irin karo-karo suna taimaka masa. Galiban 'ya'yan kirki suna taimaka ubansu, suna ɗaukan nauyin ubansu. Haka ake so a gida, idan an yi gida 'ya'ya sun girma, to su ɗauke wa babansu ci da sha da hidindimin gida, su bashi ya huta kuma tun da da ya yi wahala a kansu. To suna masa wannan, in sun haɗa mai kuɗi kawai sai ya je kori wata mata sai ya auro yarinya. Da ya samu kuɗi to aure zai ƙara. To shine sai suke fatawa, suka ce su fa tsohon nan fa lamarinsa akwai abin mamaki. Da sun ɗan tara mai 'yan kuɗi suka bashi 'yan riguna da waya da sauran, sai ya duba cikin matansa wacce ta fara gajiya sai ya sallame ta, sai ya nemo yarinya matashiya. Tunda shi 'ya'yansa suna da kuɗi, ita kuma yarinyar da ya neme ta sai ta zo. To haka yake ta tara 'ya'ya ƙanana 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 ƙanana, ya auri wannan ya kora, ya auri wannan ya kora. Suka ce dan Allah malam, mu muna so mu a ba mu fatawa, za mu daina bashi ko kobo kawai. A to abin da yake kenan, ya za su yi da shi? Suka ce in mun bashi kuɗi zuwa zai je ta auri saki, ba ma jin daɗi, ana taɓa mutuncinmu da mutuncin 'ya'yanmu ko ƙannenmu da sauransu. Na ce to abin da za ku yi shine ku tara masa kayan abinci a gida, wadataccen kayan abinci, sai ku bashi ɗan kuɗi kaɗan da bai isa ya sa ya aure ba. Ku riƙe kuɗin, ku bashi abinci mai kyau, abin sha mai kyau, ku gyara masa wurin zama, amma ko kuɗin sadaki kar ku bashi. Kati ma a waya ku rinƙa sa masa, in ya buƙaci asibiti ku kai shi ku biya masa, amma in dai za ku bashi da kuɗi masu kauri a hannu to zai ƙara aure. To shi matsalar su kenan. To kaga wannan ibtila'i ne, Allah yakan jarrabi mutum. Yanzu akwai Bari in gaya muku wani abu da bashi da daɗi, amma tunda ilimi ne, karatu ne muke yi, ya kamata mu faɗa saboda duniya ta ji, mutane su gyara. Wani mutum ya mun fatawa a wani gari, a wani ƙauye ne, irin mutanen abin nan, ya yi aure, ka yi aure ka tafi ka bar matar ka tafi cirani. Ya yi aure babu ba matsala, ya bar matarsa a gidan ubansa kuma da uwarsa a gidan, kenan tana cikin gata. Ya ɗan gina ɗan ɗakinsa da falo da sauransu, yana tafiya cirani, yana tafiya har irin shiga daji da harbi ɗin nan yana yi da waye sauransu. Ha, kawai sai baban, Allah ya sauke, sai baban kawai sai yake zuwa ke neman yar. Ku duba lalacewa. Uban sai yake zuwa yake neman yar. Lokacin da aka yi mu wannan fatawar ta buga mun kai ƙwarai da gaske. Kamar ya yake neman ta? In dare yayi sai ya baro ɓangarensa, sai ya tafi ɓangaren matar ɗansa, ya ƙwanƙwasa ƙofa. Ita in ta buɗe ta gan shi, ya za ta yi? Ya ce ba da guri ki gani. Sai ya shiga, sai ya garkame ƙofa. Tun tana ƙi, tana ƙi, tana ƙi, har ma ta saba. Yaya aka yi? Sai abu ya fara bayyana, ta fara yaɗawa cewa ita fa tsohon nan yana zuwa waranta. Wata rana ya je ya dawo, sai aka tsegunta masa, aka ce fa akwai wani na kusa da kai yana neman matarka. Ba a gaya mai ubansa ba ne. To mutum ne matsafi. Tsafi, kun san matsafa suna yin tsafi kuma tsafin yana ci. Sai ya je ya yi haɗe-haɗensa da wasu surkullensa, sai ya zo ya ba wa matar, ya ce ta je ta shafa a jikinta, tunda ita ma ta munafurce shi, ta ƙi ta gaya masa. Ya ce gashi ta yi amfani da wannan. Ya ce duk wanda yake alaƙa da ita in ya zo ba zai fita ba. Tarko ya kafa, kuma hakan aka yi. A surkullensa, a tsafe-tsafensa ya je ta shafa abin. Yaya aka yi ya tafi, sai gogon naka ya taho, ya zo ya shiga, ya keɓanta da ita. Insha Allahu da Allah ya so amsa masa surkullen nasa, sai gashi mutumin nan ya liƙe da matan nan, ya gagara rabuwa da ita. Har garin Allah ya waye, aka zo ana neman tsoho, aka same shi a cikin ɗakin matar ɗansa. Ashe shi ba nisa yi ba. Ya dawo ya ce daman ya yi abin da zai yana so, daman tarko ne ya kafa na kama gafiya da ɓera, kuma ya kama gafiyarsa da ɓerarsa. Ya zo ya tarar da shi, ya ce masa yanzu baba abin da za ka yi min kenan, kaga girma ya zuba, yanzu sakayya da za ka min kenan. Ya yi surkullensa, ya shafa shafansa, ya shafa masa. Tsoho ya tashi ya saka wandonsa, ya ce to ina shaida maka ni, ya ce ina shaida maka ni ba ni ba kai a duniya dai, na daina ganin ka har abada, sai in a kiyama za mu haɗu, kuma ko a kiyama ma ba na so mu haɗu da kai. Wannan ɗan ne yake gaya uban, ya ce ke kuma ki haɗa kayanki ki tafi gidan ubanki, na haƙura na shiga duniya. Daga nan ya buga ya tafi, bai sake dawowa ba har abada, har uban ya mutu. To yanzu wannan kaga jarraba ce Allah ya jarrabe shi. Sannan shi kuma wannan tsoho bai riƙe mutuncinsa ba. To amma abin da ya yi kuskure ne shi ɗan ya ce wa ubansa ba ni ba kai. Iyakaci ya yi maka kuskure, ya maka laifi, kai masa nasiha ka ce ya daina, ka ɗauke matar taka daga nan ka koma wani gari, ko ka ce ka ƙaura ka koma wani gari, ka rinka zuwa kana gaishe shi, kana mara abin kyautatawa. To irin wannan abubuwan suna faruwa lokaci bayan lokaci. Nasiha da nake maka shine ka ci gaba da kulawa da babanka, ka taimake shi, ka rinka ba shi shawara ya daina, ko ka taimake shi ta wajen abokanansa ko wajen yan uwansa. Ba yanda za a yi ya rasa wanda zai taimaka masa da shawara, amma ka yaƙe shi, ka daina kulawa da shi. Haka rubuto mana takarda ka ce baka shiri da babanka. Ka yi ƙoƙari, tabbas kana da kishin addini, amma kuskure ne ka yi faɗa da shi. Ka daina kula shi saboda wannan ɗabi'ar da yake so muke ka gyara shi, ba wai ka bari ya lalace ba. Wallahu alam. Na'am.
To, mai tambaya ta gaba kuma ya rubuto ne ta WhatsApp. Ya ce, malam, dan Allah idan mutum yana azumi Matsayinsa na direban mota sai ya ji wuya saboda yanayin aikinsa. Malam, idan ya ajiye azumin nan ya yi laifi?
Ai direban mota ai ya halatta yi ta shan azumi. Direba. Saboda ai shi musafir ne, haka malamai suka faɗa. Suka ce duk mai tuƙa mai sana'ar tafiye-tafiye, tunda Ƙur'ani ya ba da dama in mutum yana tafiya ya sha azumi, shi ma ai matafiyi ne ko? Sai dai a ce ai sana'arsa ce tafiya. Suka ce idan yana da wasu kwanakin da yake yi baya yin tafiya, ko yana ba da sojan haya wani lokaci, to ya halatta da azumi ya sha azuminsa. Bayan azumi ya nemi lokacin sanyi ya ba da sojan haya wa motarsa, ya zauna ya rama azuminsa. Wannan ya halatta, haka malamai suka faɗa, Allah ya musu rahama. To ballantana ka ce ka hau mota kana tuka mutane, azumi ya maka wahal da kai, za ka karya ko ba za ka karya ba? Ai za ka ya halatta ma ka sha azumin. Ka je da yunwa ka je ka jefa mutane daji, ai ba daidai ba ne wannan. Allah ya ganar da mu. Na'am.
Saboda lokaci za mu ɗau tambaya ta ƙarshe, ita kuma daga Facebook ne. Ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya. Ya ce malam, idan mutum zai fidda zakka duk miliyan 1 nawa ya kamata ya fitar a ciki?
Na farko dai zakka ba a cirewa sai dukiya ta kai naira miliyan 1 da kusan 700,000 da wani abu. Haka wani lissafin ya bayar, miliyan 1 da 700,000 da wani abu. Shi kuma wannan miliyan 1 da 700,000 da wani abu, wani lissafin zakka kenan? Za ka buga shi ne kashi 40. Ka sa kalkuleta ka buga kashi 40, sai ka cire kashi 1 ka ba wa Allah, shine zakka. Sannan kuma kuɗi ba a cire musu zakka sai sun shekara. Dole sai sun shekara, hatta ya hula alaiha alhaul. So ba wannan kuɗin kaɗai ba, za ka haɗa da filin da kake da shi a can, da wata kadara da take a ajiye ta naira 100,000 kaza, da wasu dabbobi da ka ɗaure, da wani gidanka da kake da shi na haya a wuri kaza, da gonakinka da kake da su ba na nomawa na cin abincin gida ba, wanda a matsayin kadara, sai ka har hada su gaba ɗaya, sai ka buga lissafi nawa ya kama, sai ka cire kashi 40 za ka kasa, sai ka bayar da kashi 1. Idan ku kuɗin ba su kai wannan adadin kuɗin ba nisabin zakka ba, to bai halatta ka ba dole ba ne kai ka ba da zakka ba, amma za ka iya ba da sadaka, za ka iya ba da tallafi da taimako. Sannan kuma akwai waɗanda aka ware za ka ba da zakkan. Ka samu talakawa, ka samu fakirai, ka samu miskinai waɗanda suke ba su da cin yau ballantana na gobe, su ake ɗauka a bawa, da wanda ake bin bashi. Ka duba wani ƙaninka ko wani yayanka da ya ci uban bashi ya kasa biya, sai ka bashi zakka. Ina fata ana fahimta. Da kuma matafiyi wanda yake kan hanya guzurinsa ya karye, shi ma ana bashi zakka. Da kuma wanda suke yaƙi saboda Allah fi sabilillahi, ko kuma duk wani aiki na ɗaukaka addinin Allah da taimakon addinin Allah. Haka ya zo a cikin suratul Tauba, Allah ya lissafa mutanen da zaka ba su, sai ka bayar. Ba wai irin zakkar da yanzu mutane suke ba, in mutum yana da kuɗi sai ya je ya nemi 'ya'yan abokanansa mai kuɗi. Kana da kuɗi zaka cire zakka, sai ya nemi 'ya'yan wani abokinsa shi ma mai kuɗi ne yana cirewa. Da haka sai ya tura wa matan abokanansa. Yanzu masu kuɗi galiban abin da suke ba da zakka, sai su rinka aikawa matan abokanansu. Kawai sai ga abokinka ya turo wa matarka zakka 200,000, 300,000. So yake kai ma in ka cire ka aika wa tasa matar. Kaga canji suke yi, dabara suke da wayo. So wannan ba shi ba ne ba. Zuwa za ka yi ka samu talakawa miskinai, kuma an fi son zakkar kuɗin da aka same su a nan garin a cire zakkansu a nan garin. Kada mutum ya zo nan garin ya nemi kuɗi, ya tattare kuɗin ya je ya aika su Enugu, ya ce a can zai ba da zakka. Ga talakawan da suka samu kuɗi a ido suka gani kana samun kuɗin, su za ka bawa. Ina fata ana fahimta. Tu'khadhu min aghniyaihim wa faturaddu wato ila fuqara'ihim, kamar yadda ya zo a hadisi, wani kauli daga cikin maganganun malamai. Waɗannan abubuwa ne masu muhimmanci, ya kamata mu kula da su. Ubangiji Allah muke roƙo ya yafe mana kurakuranmu, ya sa mu cika da imani. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.